Jama'a, Oga fa yayi unblocking ina kuma ya fara min barazana. Sunan wannan episode ɗin "Shinkafa ce sanadi". Mu je zuwa ni Alhaji Abi za barazana. Idan ba kuma taɓa na baku labari an da nake cewa wani ɗan siyasa yawa foundation ina alƙawarin buhun shinkafa guda 50, a inda ya bujuro min da wasu buƙatu wanda ni kuma ba zan iya yi ba, haka kowa ya kama kansa. Daga baya ya blocking ina, yaron sai ke ce min fa oga ya yi fushi da kai. Har yanzu dai tsoron oga shi ne kada na kama sunansa. Kuma wallahi ɗan siyasa ne kuma kowa ya san shi. Na farko na gani har daga bidiyon ban kama suna ba, ko na kama suna? To dai oga yana tsoron kada na kama sunan shi. Na fita na dawo na ga miss call, ana ta balbale wayata da miss call bam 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 bam. Shi yaron nashi ko in ce PA ɗin nashi ya kira ni ban ɗaga ba. Shi ma ya blocking ina, ya kira ni ban ɗaga ba, suka canja lamba. Kira dai wajen lambobi guda huɗu ta fama kira na. Na dawo na daga inda nake na ɗauki wayata na duba na ga miss call da yawa, na ce lafiya ko ina gani, na ce da na ga lambar tashi an yi unblocking ina, sai na ce gaskiya na da alaka da bidiyon da na yi. Kuma idan ba ku manta ba, ai cewa yayi zai ba wa foundation na tallafin buhun shinkafa guda 50. Wanda da farko na tuna cewa kawai bidiyon zan yi in ya kawo tallafin nashi zan yi bidiyo ne in ce wane wane ya ba da shinkafa, sannan kuma a ɗan yi bidiyon ana rabawa a baya. Ni kuma na bashi bidiyo kuma ka zo ka ɗan yi mutum addu'a da fatan alkhairi kaza kaza tunda dai mutum ya yi maka kyauta. Daga baya ya ce a'a ba haka ba, iya buƙatar sai na yi masa bidiyo guda biyar idan ya ba da buhun shinkafan nan guda 50. Buƙatar gaskiya kuma ba shinkafa kace kaɗai ba, akwai taliya da makaroni sannan da kuma mai. To ba ya ce zan masa bidiyo guda biyar, a cikin bidiyon nan kuma zan yi endorsing ɗin sannan in ce mutane su zaɓe shi. Kamar da na gaya muku, babban ɗan siyasa ne, kowa ya san shi. Ranka da muka yi waya da kai lafiya kalau, na je waya mun gama waya kaza kaza kaza, kada na faɗi sunanka, magana ta wuce, kuma insha Allah za ka yi rabo za ka ba da foundation ina ba ma sai na bidiyo ko ɗaya ba, abin da muka gama waya da kai kenan. Amma kuma saƙon da PA ɗinka ya gaya min shine ya ce fa idan na kuskura na ƙarin bidiyo akan mun fa za a maka na a kotu kaza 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 kaza. Abu ne mamaki shine mun yi waya da kai ni ba gaya min ba, amma kuma saƙon ya zo ta wajen PA ɗinka. To ni a nan zan ajiye sako na. Wannan babu laifin defamation a cikin shi ko da na kama suna ma. Idan alal misali na zo na ce wane wane kaza yayi sata, in dai har ya tabbata yayi sata fa, to ba laifin defamation, ban zama masa da mutunci ba, ya riga da yayi. Amma idan na zo ce wane yayi sata alhalin bai yi sata ba, to shine nan ya zama labar na yi defaming in character din shi, wato za a iya maka na kotu. A wannan labarin kuma abin da na faɗa gaskiya da gaskiya ne, chip da chip. Anyways, ƙasar labari ya zo, ni ban da ma lokacin irin wannan jayajayen da kowa a social media. Platform ina ba na dragging din wani ba ne ba, ba kuma na faɗa da wani ba ne ba, kuma wani ɗan sassa bai sai biya ni kuɗi na masa aiki ba. Allah ya amshi ibadun baki ɗaya, Allah sa mu dace.